Na ɗaya da na biyu, yanzu za mu je tambaya na uku. An ce mu nemo function of a. To, abinda mai kallo zai yi shine, yanzu a madadin x ɗin nan ne aka cire, sai aka saka mana a. Ma'ana duk inda muka ga x za mu cire, sai mu sanya a ɗin nan. X ne, to ga x kenan. Tunda nan a ne, ba mu cire ko ina, mu mayar da a kenan. Sai mu zo mu yi haka, mu ce equals to, nan muna da 2, a madadin x ɗin nan sai mu sanya a ɗinmu, a madadin 4 ɗin nan sai mu sanya a ɗinmu, a 5. In mun zo kan shi za mu yi bayanin ya za a yi da shi. To, bayan mai kallo ya haka, sai mu ce to equals to 2 ɗinmu yana nan. Yanzu a ɗinmu mun san cewa matrix ne da aka ba mu gashi can a tambayan mu, sai mu sanya shi. Sai mu ce kada mu manta a ɗin nan a power 3 ne, ba a ba ce. So ba wannan ba ne, ba kuma wannan ba ne. Wannan shine a power 3 ɗinmu, mun samo shi a ɗazu, to shine za mu sanya shi a nan. Sai mu ce muna da minus 7 30 60 minus 67. Mun sanya a power 3 ɗinmu, minus ga 4 ɗinmu nan, mun sanya 4 ɗinmu nan. A ne ba x ba ne, na yi kuskure na saka x. So za mu cire, za mu kawo a ɗinmu a nan. A nan kuma a ɗinmu za mu kawo ba a power wani abu ba, ma'ana wannan ne za mu ɗauko ta a, a. To kenan wannan za mu ɗauko mu kawo nan, a power 3, a power 3, wannan sai ya shigo ya wakilce ta. Sai mu ce to muna da 1 4 2 minus 3, mun yi haka, sauran mana plus 5, plus 5. To idan ka iso wajen plus 5, shi kuma ka'idan da zaka masa shine zaka sanya masa identity matrix a gurin ɗin, tunda shi babu komai, constant ne, zaka sa masa identity matrix, wanda a ƙarshe kuma zaka samo scalar matrix. Sai mu zo sai mu ce 1, tunda 2 by 2 ne, 0 0 1, shi haka zaka yi masa. To bayan mai kallo ya yi haka, abin da zai biyo baya, za ka buɗe wannan scalar multiplication ɗin, za ka yi sa. Sai ka buɗe bracket ɗinka, sai ka ce 2 times 7 kana da 14, akwai minus, sanya minus ɗinka. 2 times 6 kana da 12, to 0 ka dawo da shi. Sai ka zo ka ce 2 times 3 kana da 6, to 0 ka shi ma har yanzu dawo da shi. Sai ka ce 2 times 67, ai 167 sau biyu, in ka ware 60 guda biyu ka haɗa kana da 120. To bakwai sau biyu fa kana da 14. 120 a tara da bakwai sau biyu kenan kana da 134, sai ka sanya masa minus, shi ma sai ka killace shi, ka gama da nan, saura nan. To mu sani cewa minus ɗin nan ba zai shiga cikin bracket ba, domin minus ɗin na quotient ɗinka ne, ba na 4 ɗin ba ne. So za ka shigar da 4 ne kaɗai, minus ɗin yana nan, shi ba zai shiga cikin bracket ɗinka, ma'ana ba zai tasiri ba. Sai ka ce 4 times 1 kana da 4, sai ka ce 4 times 2 kana da 8, 4 times 4 kana da 16, ma'ana huɗu sau ɗaya huɗu, huɗu sau biyu takwas, huɗu sau huɗu, ma'ana huɗu a tara tara har guda huɗu, za ka samu 16. Sai ka ce to huɗu sau uku za ka samu 12. Amma kar mai kallo ya manta akwai minus, muka ce yana da tasiri, ka sanya shi, ka gama da wannan ita ma. Saura wannan plus ne, sauke plus ɗinka, sai ka sake zana bracket ɗinka. Sai ka ce biyar sau ɗaya kana da biyar, 5 times 0, ma'ana babu sau biyar kana da babu. 5 times 0, ai babu sau biyar, shi ma kana da babu. 5 times 1, ai biyar sau ɗaya kana da biyar, sanya biyar ɗinka. To bayan mai kallo ya yi wannan, abin da zai biyo baya, zai biyo gaba, za ka haɗa ka yi simplifying ɗinsa, ka haɗa su duka a bracket ɗaya. Sai ka ce minus 14, ma'ana minus 14 ɗinka, minus ga minus ɗinka, ma'ana ka ɗauki wannan da wannan da wannan ka haɗa su gu ɗaya, wannan da wannan da wannan su ma guri ɗaya. Sai ka ce to minus 4 ɗinka ka sanya shi nan, plus ne, to sanya plus ɗinka. Menene a farkon nan? 5. Yanzu ka ɗauki na farko, na farko, na farko ka saka shi, ba ka je ka na biyu, na biyu, na biyu, shi ma ka saka shi. Amma kar mai kallo ya manta tsakanin na farko da na biyu akwai gap, to nan ma ka ba da ratan nan, tunda akwai ta, to ka ba da ita. Sai ka zo sai ka ce ka ba da gap ɗinka, sai ka ce to menene na biyunka? Nan kana da 60, sanya 60 ɗinka. Minus ne, sanya shi minus ɗin nan. Takwas ne a nan, sanya takwas ɗinka.
Menene a nan? Plus, sanya shi. Sai menene kuma a can? Zero ne, to shi ma ka sanya shi. Kana iya kulle bracket ɗinka daga nan. To bayan mai kallo ya yi haka, abin da zai biyo baya, ka gama da sama, za ka dawo ƙasa. Yadda ka yi haka za ka yi a nan ma. 120, sauke 120 ɗinka, sai ka ce to nan gun minus ne, sai ka ce to minus minus ɗinka, wannan minus ɗin, ga 16 a ƙasa, sanya sha shidanka. Sai plus, sanya plus. Menene a nan? Zero ne, sanya zeron ka. Akwai rata a tsakaninsu, ka ba da rata kai ma. Ka gama da na farko, za ka ɗauki na biyu, sai ka ce to minus 134, wannan kenan, akwai minus, sanya shi. Akwai, ba wannan za ka ɗauka ba domin na biyu ne, to na biyu za ka ɗauka. To wannan minus ne, wannan minus ne, muka ce ba sa haɗuwa, sai dai su koma plus. Saboda haka sha biyunka sai ya zo sai ya zauna a guri ɗin. Nan plus ne, sanya plus ɗinka. To menene a ƙarshen ka? Na biyunka kenan, ma'ana kana da biyar shi ma. To daga nan fa kana iya yin haka, sai ka ce ana bin ka bashin naira 14, sai ka ci naira 14, sai ka sake cin naira 4, ya koma ana bin ka naira 18. To kana da naira 5, idan ka biya nawa zai rage? Za ka samu naira 13. Ga naira 13 ka nan, ka biya bashin da ake bin ka nan. Sai mu taho nan. A cikin 120 ka cire 16. To abin da mai kallo zai yi, sai ka ce ɗarinka ka saka ta a yanda take. Sai ka ce tun da 16 zai shiga cikin 20, ma'ana zai fita a cikin 20, sai ka ce a cikin naira 20 a cire 16, kana da huɗu, sai ka sanya huɗunka. Ka gama da nan ma. To mai kallo zai ga ban aiki da zero ba, in ka samo 104nka sai ka tara shi da zero, ka ga cewa zero ne, saboda haka sai muka cire shi. Sai a cikin nan, sai mu a nan gefen kenan, sai mu ce to a cikin 60 a cire takwas. Ma'ana tun da 60 akwai 10, ga 50 ga 10, a cikin goman nan ka cire takwas, saura biyu. Nawa zai rage maka? Ga 50 ɗinka, ga kuma biyunka. Shi ma ka cire shi. To zero ne wannan, in ka tara da zero zai kasance wannan ne an san ka zero, ba abin da zai ƙara, sai ka manta da shi ba tare da ka yi aiki da shi ba. Sai ka ce to ana bin ka bashin naira 134, kai kuma kana da naira 12. Idan ka biya naira 12 nawa zai rage? To idan wannan zai ba wa mai kallo wahala, abin da mai kallo zai yi a cikin nan shine sai ka cire 20. Idan ka cire 20, saura maka 114. To sai ka haɗa waɗannan sha biyu a tara da biyar, kana da 17. A cikin 20 da ka cire a nan, a cikin 17 ka cire 20, a cikin 20 ka cire 17, za ka samu uku. Sai ka ce to ukun kan nan ka haɗa ta da 114, za ka samu 117. An san ka sanya mata minus. Mai kallo, wannan shine function of A, ka riga da ka samo shi. Yanzu za mu yi ƙoƙari mu nemo g of A, wanda shi kuma muna fatan ba zai kai wannan ɗin tsauri ba, saboda lambobin ba su da girma. Za mu je question na huɗu kenan, sai mu ce ita kuma na huɗu an ce ka nemo g of A. To za mu je mu kai tsaye, sai ka ɗauko x ɗinka, aka baka x square, ma'ana a square ka, to ga a square ka nan. Sai ka cire x square ka, ka sanya a square ka, an baka tara minus 8, an baka minus 4 da minus 17, ka sanya ta. Plus ne a nan, kai ma sanya plus a nan. Akwai 2 a gurin, sanya 2 ɗinka. To wannan x ne, ma'ana a ne kenan, ba shi da square, sai ka sanya shi, ka ce 1 4, wancan a ɗin shi muke ɗaukowa. Sai ka zo ka ce 2 minus 3, ka sanya shi. Bayan ka sanya shi, plus, akwai 11 a nan. Muka ce idan constant ne babu komai, sai ka ƙirga row 1, row 2. To kai ma ka yi 1, sai ka saka 0, 0, sai ka saka 1, ma'ana ka haɗa shi da identity matrix, wanda muka ce zai ba da scalar matrix kamar yadda muka gani a nan waje ɗin. To bayan ka yi haka, ba mu je mataki na gaba, sai ka ce to za mu je mu kai tsaye, sai ce nan kana da tara. To taranka plus, gashi nan taranka plus, eh, ka ci gaba ko kuma tsaya, ba damuwa. To yanzu daga nan ɗin zan yanke, ka fahimce ni? Sai mu yi shi wannan ɗin kuma zan abun ɗin shi daga baya. Kai.
Sake rage wani abu.
Space yi.